Ƙungiya a Najeriya ta bayyana abu ɗaya da zai iya saka 'yan Najeriya su yafe wa Buhari. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Ana ci gaba da cece kuce tun bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi yafiyar 'yan Najeriya a shirye-shiryen barin ofis ranar 29 ga watan Mayun 2023. Kafin bikin mika mulki ga zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu, Buhari a ranar Juma'a ya roƙi 'yan Najeriya da ya ɓata wa rai a tsawon shekara 8 da su yafe masa, amma hakan bai yi daɗi ga 'yan Najeriya ba. Da take martani kan batun, ƙungiyar Middle Belt Forum ta jaddada cewa abu ɗaya zai sa 'yan Najeriya su yafe wa Buhari shine idan ya gyara kuskuren da hukumar INEC ta yi, ya kuma miƙa mulki ga mutanen da suka dace, ba mutanen banza ba. 'Yan Najeriya na ci gaba da martani ga kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na neman yafiya a shirye-shiryen sauka daga mulki da kuma miƙa mulki ga zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ranar Litinin 29 ga watan Mayun 2023. Ƙungiyar mutanen yankin tsakiyar Najeriya, wato Middle Belt Forum MBF, da take nata martanin ta bayyana abu ɗaya da zai iya sanya 'yan Najeriya su yafe wa shugaba Buhari shine idan ya gyara kuskuren da hukumar zaɓe INEC ta yi, jaridar The Sun ta rahoto ranar Litinin 24 ga Afrilu. Da yake magana kan lamarin, shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Bitrus Pogu ya ce idan yana so mu yafe masa, ya gyara kuskuren da hukumar zaɓe ta yi ta yadda za mu samu jagoranci na mutanen da suka dace, mu kuma samu irin Najeriyar da muke fata. Kada ya miƙa mulki ga mutanen banza, ya tabbatar ya miƙa mulki ga wanda ya dace. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.